Na ɓangaren Jamus da shi da Bahagon Alkawoji, an ji an sa ka sa musu wasa na kuɗi a wannan gidan damben naka wanda za a fafata wannan ladi mai zuwa. Wannan dambe, wani ƙarin haske za ka masu kallo game da wannan dambe da ka sa wa ayi kullum da kuma Bahagon Alkawoji?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambara, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Kamar yadda kuka sani, zan ƙara maimaita muku. Abin da yake faruwa, damben da aka yi wannan Lahadin, dambe ne wanda ya ɗauki hankali sosai a duniya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi, shi Bahagon Alkawoji sun yi dambe da shi a yi kullum a yi kullum, ya buge shi. Kuma ya ce shi kawai an ma buge shi ne bai shirya ba. Don Allah ya zo ya same ni ya ce don Allah da Annabi a sa musu dambe, ko da ba ma na kuɗi bane ba a sa. Sai na ce to da ma a yi damben ba na kuɗi bane ba, bari a sa musu kuɗi saboda kowa ya samu wani abu. Sai na sa musu kuɗi ₦1,000, ₦150,000. Sannan damben Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, dama mun shirya damben da shi Garkocin Do. Garkocin Do ya ji tsoro ya gudu ya tafi Sokoto, saboda yana nan har ranar Talata, ranar Laraba ya gudu ya bar garin nan ya tafi Sokoto. To tun da ya tafi Sokoto, sai damban muka ce to tun da an riga ya alƙawari wa 'yan kallo, ba zai yiwu ban mun yi alƙawari wa 'yan kallo a ce ba musu damba ba. Sai aka haɗa damban da Dogon Dogo, aka zo aka yi damban nan, Dogon Dogo ya yi sa'a a kan Al'asar Shagon Bako 'Yan Sanda, saboda ita kisa zuwa ciki, kuma dukansu kowa ya ɗauki kaddara, an yi kisa abin nan. A cikin 'yan kallo mutanen da suka yi kuka wanda na gani suna da yawa, wanda ba su so a ce an buge Al'asar ba, saboda ka san mutumin da yake da masoya. To a cikin 'yan kallo wani ya bada kuɗi ₦300,000, wato Sardaunan matasa kenan da yake Maraban Yanya, Karo Local Government, Sardaunan matasan Nasarawa, ya bada ₦300,000 ya ce a maimaita wannan damben. Shi ne muka ƙara sa wannan damben tsakanin Al'asan Shagon Bagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Dogo. Sannan dambe da kuma masoya suke so wanda suke gaya min shine damben 'Yar Mage da shi da Garkuwan Kurma, wanda wani bawan Allah ne daga cikin garin Abuja, shi ma ya ce yana so a mai wannan damben, zai ba da kuɗi ₦1,000, ₦150,000 a mai wannan damben. To muka ga ya kamata a sa wannan damben. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da masoya da suke bamu gudumawa akan wannan dambe da ake a Nasarawa State, a nan wato Karu Local Government. A damben nan ya ɗau hankali, kuma wannan ajo da za a yi ajo ne na za a yi na matasan yara, sa auta auta yara masu lokaci da auta auta da shi da me sunan ɗaya yaron ma?
Autan auta da so da shi da Sola, Autan Garba na
Da shi da Autan ɗan Garba Manumfashi. To kuma alhamdulillah yan dambe sun bada gudunmawa. Yanzu haka kudu da arewa da gurmaɗa suna nan suna tahowa, za a yi kare biri jini.
Ɓanɓarewa, bara mu ɗauki salo, bara mu ɗauki wannan wasa da kasa ɗaya bayan ɗaya. Bara mu fara da wasan da aka yi na wanda ya gabata na shi Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Dogo. Mutane suna kallon cewa wannan dambe ɓangaren Alasan ana ganin ba su shirya ba, su a ɓangaren Dogon Dogo suna ganin ba a shirya ba. Kai ya kake kallo irin wannan korafi na mutane?
A gaskiyar magana, mu abin da yake bamu mamaki akan harkar masu kallon dambe, mu ringa zamanto masu tawakkali, mu tabbatar cewa babu wani mai yi sai Allah. Na ga wayanda ma suka dora, akwai wani bawan Allah ma da ya dora ko saboda Alhassan ya gayyace shi ajo shi bai je ba, ya je ya rubuta cewa Allah ya sa gara ma da aka yaka. Bai mai adalci ba, kuma mu bai mana adalci ba. Mutum kullum in kana musulmi, ka ɗauki cewa duk abin da ya faru da kai daga Allah ne. Babu mai kashewa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah. Da Alhassan da Dogon Dogo dukansu yara na ne, ba wanda zan mai fatan wani abu ya same shi a irin wannan. Amma mun san cewa dama duk damben da za a yi dole akwai farin ciki, akwai rashin farin ciki. Kuma alhamdulillah Alhassan ya san kaddara, shi ma Dogon Dogo ya san kaddara, ko ba gaskiya bane ba?
Bara mu je kan damban wato damban 'Yar Mage da shi da Garkon Kurma. Damban 'Yar Mage da Garkon Kurma an sha yin sa a nan. Don za mu iya cewa wannan damban yanzu ana kusan uku ne babu ko ɗaya. Gashi ka ƙara sa wannan dambe. Kana ganin damban nan zai ɗau hankalin 'yan kallo ko kuma dai mai ja hankalin ka wajen sa wannan?
Abin da yake faruwa shine damban 'Yar Mage da Garkuwar Kurma baya isa 'yan kallo, saboda dukansu kowa bai da haƙuri. Damban kowa yana son ta, kowa yana son damban, kuma dukansu ba su da haƙuri. In ga gula aya ba komai yasa muke sa dambe na mutane mu sa kuɗi masu yawa ba, saboda mu ba mu san wani ma mai haƙurin dambe ko ka saya kana wani jaye jaye abin. Kawai a yi ta, in faɗuwa ne, in wahala ce a yi ta a wahala, kowa ya san a yi dambe. Yanzu duk wanda yake kallon dambe a Maraba ya san cewa wannan satin a yi dambe. Dukansu babu wanda ya amaja. Kuma dambe ma duk wanda ba zai ji tsoro ba, dole dama a waɗi. Me yasa ka ga kokuwa Kaga ana yi ko kaga dole ya azama wanda ya wani. To duk wanda ya cire tsoro dole a wani. Duk damben da kaga an tashi ba a kisa ba, to wani ya sa tsoro.
An ji ai kullum yana furta cewa dambansa da Garhagon Alkawoji, dama a ce da Dogon Dogo ka haɗa shi, yana haƙon Dogon Dogo saboda kisan da ya musu na
A gaskiyar magana, ai kullum yayi kuka akan wannan kisa da hawayen shi. Shi ma Jiniyo yayi kuka saboda yanzu a wannan iska mai hurawa duk dan damben Jamus ba wanda yake hari in ba Dogon Dogo ba. Shi suke hari, shi suke hari. Sannan shi ya sa ma muka maimaita damban. Shi ma Alhassan ya ce ai yayi damban ne lokacin bai shirya akan Dogon Dogo ba. To muna son kamar yadda muka yi alkawari a yan kallo, yanzu ya shirya, saboda shi Dogon Dogo ya ce shi ko da yaushe yana son a yi damban, kuma shi bai taba yarda, bai taba ɗauka cewa wani zai mai wani abin da Allah bai mai ba. Saboda haka ko da yaushe aka haɗa wannan damban ana yi, kuma dambe ne wanda aka daɗe ana yi. Ai gidan gargajiya mun haɗa damban a gaban ɗan Liti, an yi damban. Kaga inda da wani abin da za a yi, za a iya yi a lokacin nan. Abin nan dambe Allah yake komai. Duk abin da ya faru da mutum ya tabbatar cewa Allah yake yi. Yawa kuma yan damban su zama to masu tawakkali.
Wani fata za ka yi? Masu tawakkali.
Yawa.
Musamman 'yan kallo.
Yawa.
Wani fata za ka yi wa masu kallo, musamman masu zuwa daga cikin garin Abuja da sauran wurare wanda suke zuwa wannan gidan damban kallo?
Abin da nake fata, muna godiya wa 'yan kallo da ƙoƙari da suke ba mu da gudunmawa da suke ba mu, su kace lokacin su, su bar sana'o'in su su zo. Za mu ci gaba da musu abin da suke so, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a, saboda wannan abun ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Kuma mu kungiyoyi yanzu mun haɗa kanmu, mun zama to sun siya madaurin ki ɗaya. Kar dan nan bai zo gari ya ce wai kawai ya dogara da cewa sai damban gasa ya yi dambe. In kana ci gaba da yin dambe, za mu saka damban gasa. In mun gane cewa ba za ka ci gaba da yin damban gasa ba ma, ba za mu sa maka damban gasa ba.
Wannan satin da akwai barin makauniya ke.
Akwai barin makauniya a nan Maraba, kuma mun muku alkawari daga nan har azumi, in Allah ya so yadda, mun ci gaba da muku dambe kenan masu zafi. Kuma wannan satin za a muku wasan da ya fi wanda aka yi na wannan satin. Kuma mutanen da suka yi kuka su yi haƙuri, in Allah ya za su yi dariya. Kuma ku yi tunanin 'yan kallon Jamus ajo ne na yaran ku matasan nan wanda suke lokaci a yanzu, autan dan Garba da autan auta, a ci gaba da musu kara. Wayannan yara, in Allah ya so ya yarda, su ne za su zama to manya a gobe in masha Allah. Muna gayyata duk wani babban supporter da yake Najeriya ya yi kara wa wayannan yara da kuma su yan dambe. Muna mika godiya, muna mika godiya a masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, su ci gaba da taya mu da addu'o'i da sauransu. Mun gode.